Wannan Ar-Rahmanu alal arshi sa guda bakwai a cikin Qur'ani. Ina fatan fahimta. Baicin ayoyi da Allah ke cewa amintum man fis sama'i an yursila alaikum hasiban, wa man fis sama, wanda ke sama. Ilayhi yas'alul kalimu tayyib, zance nagari mai daɗi ina yake zuwa? Zuwa gare shi. Da annabi ya tashi zai je an so sallah, ba yawo yana neman ina Allah yake ba, ina ya tafi? Eh, amma har yanzu a samu yan bidiya, yan ɗariƙu na cewa wai Allah ba za a ce yana sama ba, wai ba za a ce Allah na sama ba, ba za a ce yana ƙasa ba, baya duniya, baya cikinta, baya wajenta. Ya Allah, wannan ina ce kama da hankali wannan magana. To hajiya ta ce in kai addu'a ma haka ke kana sacin? Eh, ya mutum ke yi? Miƙa hannu sama yake yi. Haka fare ma haka suke yi ba. To ɗan ɗariƙa da za su yi mana gaskiya, kamatan za su yi addu'a mu ga suna sacin ne, ko ba haka ba? Su ɗan dudduba suna ɗan kekewa da hannun su ba kan su haka. Jama'a, kun mutu wani abin? Wannan ko shine wajibin da za mu ƙudurce ina Allah yake. Wannan ka ƙare kaf. Musulmi ya roto hadisi, annabi wata baiwa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta je kiwo, kyarkece cinye akuya guda ɗaya. Mai gidanta ta gaya mai labari, sai mata mene? Sai zuba mata mari har ta faɗi. To sai kuma tausayi ya kama shi, shine sai dawo ce wajen manzon Allah, ce ya Rasulullah, ka ji abin da na yi, yarinya nan ta daɗe tana zuwa kiwo, ba ta taɓa batan min da dabba ko ɗaya ba, amma yau kyarkeci ya cinye min dabba, kuma na san ya fi ƙarfinta, amma ta faɗa sai ni fushi sai na mare ta. To sai ya ka tausayinta ya kama ni, zan yanta ta. Annabi ce ka baka yanta ta, kira ta tukuna. Aka zo da yarinya, ke eh, annabi ya ce ina Allah yake? Ta ɗaga hannu ta nuna ta ce Allahu fis sama, da larabcinta, Allah yana sama. Annabi ce eh, marmaza ka yanta ta, mumina ce. Amma yau ɗan ɗariƙa ya ce ka a ce Allah na sama. Annabi har tukuici ya bayar na mene? A yanta wanda ya ce Allah na sama. Amma saboda ɗan bid'a dillalan sharri ne, sun ce kada ce Allah na sama, sai da ce Allah na ko ina. To malamai suka masa zama, ka ce Allah na ko ina, da gaske na ko ina? To yana gidan karuwai, gidan giya. In ka ce baya nan kuma, to wani dalili ne baya nan kuma a nan wajen? Da haka wannan aƙida jama'a ita ce Allah na sama. Shi yasa ko hatta aljanna da za mu shiga insha Allah ta'ala, Allah ta dukkan mu ƴan aljanna ne wajen nan. A ina take? A ƙasa ko a ko ina? Sama fa za a tafi can. Mu maƙwabci Allah Maɗaukakin sarki, mu maƙwabci mala'ikunsa a can sama. Ina fatan fahimta. Amma ɗan ɗariƙa sai ne mu tashi ko ina da ina ɗin, amma mu dai tamu tana can sama. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Ar-Rahmanu alal arshi sawa. Don haka wannan aƙida ce take bayanin uluwi Allah subhanahu wataala fawqa khalqihi, Allah yana saman saman halittunsa. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah samu dace. To amma wannan kasance Allah na sama, akwai wani abu da ake a ƙasa wanda Allah bai sani ba? Ai ba ma ƙasa ba. Allah ce wa ma ya'zubu an ko
ما يعزب عن مثقال ذرة
fi samawati wala fil ardi. Ba wani abu zai ɓoye a sama ko a ƙasa face Allah ya san shi. Ba kai ka shige ƙarshen ƙasa ƙasa kai wani gulma a can wajen ko, to sai Allah ya san wani abu na kake duk abin da kai. Yanzu ku ga muna tare da ku nan wajen, maman Aliyu da ƙauta suna fira, amma ban san me suke cewa ba. To amma shi Allah fa ya san suke faɗa, ya ganka. Yanzu ban iya ganin abin da ke ba, amma Allah ba kake ba. To kasancewa Allah na sama, amma ya san ko me ake a cikin duniya ɗin shi, ba abin da ba ƙarfin Allah Maɗaukakin sarki. Allah samu dace. Allah ce lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, abin da ke sammai da ƙasa na Allah ne. Abin da ke sammai da ƙasa na Allah ne. Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da ƙasa ɗin, wa ma tahta thara, da abin da ke ƙarƙashin ƙasa. Ƙasan nan akwai abubuwa da Allah ne kaɗai ya sani. Akwai asarai da aka kawo amma ba su tabbata ba. Isra'ila galiban su cewa akwai ruwa, in ka wuce ruwa sannan sai wata ƙasar, in ka wuce wannan ƙasar sai wani ruwan, daga wannan ruwan sai ƙasa, har a je wajen ƙasa kuma Can ƙasan bakwai ba komai sai wani dutse, shi kuma in an wuce dutsen nan kuma sai wani kifi wanda fuffuken sun haɗa daga al'arshi, gashi nan dai. Aka ce ƙarshe annabi aka ce to daga nan kuma fa ce sai wani duhu. To daga duhun fa sai ce to a nan ilimin ɗan adam ya ƙare gaba ɗaya, sai Allah kawai san me ke wajen. Ina fatan fahimta. So abin da ke ƙarshen ƙasa ma Allah ne ke sa da shi. Don haka jama'a, duniyar da muke cikin ta ko ba wanda mallaki komai a cikin ta. Tunda kun ce lahu, asali ma fi samawati ma fi ardi lahu ne, amma sai aka gabatar lahu saboda abu ne hasar iyakan cewa shi kaɗai mallaka. Lahu ma fi samawati ma fil ardi, abin da ke sammai da ƙasa na Allah ne, ba wanda mallake komai a ciki. Mu ɗin nan na Allah ne, duniya ta Allah ne, ke ma ta Allah ce, kuma ba wanda ke da wani, dukkan mu kuma na ƙarƙashin ikon Allah ne, ba ni ƙarƙashin mene ikon kanshi. Ko akwai wanda yake ba ƙarƙashin mallaka Allah yake ba? Ina tambaye ku. To akwai wanda suka yi tarayya da Allah wajen mallakar wa'annan sama da ƙasa ɗin? A ku dai tunani. Babu. Har Shehu Inyasi? Har Shehu Inyasi? Shehu Tijjani fa? Ɗan Fodiyo fa? Annabi Musa fa? Annabi Isa? Annabi Muhammad fa? Sama da ƙasa na Allah ne shi kaɗai. Ya kamata ku san wani abin. Duka wa'annan abubuwan ba wanda ya tare da Allah, ba mai ba da komai a ciki, ba wanda ya mallaka tare da Allah. Allah kaɗai ke da wa'annan sammai da ƙasa da abin da ke bayan ƙasa. Allah sa kun fahimci wannan abin. To yanzu ban tambaye ku, sai wani sai ya zo ce mana eh, ya da Allah ke sama da ƙasa, amma shehi ma yana iya mallakar sama da ƙasa ya ba da ko ya hana. Akwai tauhidi a nan wajen? Ya zama mushriki, ya karanta wannan aya din. Da haka ku daina jin tsoron wannan waliyan ƙarya da ake faɗa da shehunan ƙarya ɗin. Wallahi talla ba su mallaka komai a bayan ƙasa. Mun sha ƙalubalanta su tun Malam Jafar na dare, Allah ya da rahama, yake cewa in sun isa su ƙwace arzikin da muke shi da lafiyar da muke da ita, ko kuma duk su ce mu mutu. Ka san dai ba ma shiri da su dai ko? Mu in ya suna mu ɗauke shi a bakin komai ba. Ni dai ban ɗauke a bakin komai ba, bisa abaiban da ya rubuta altafansa da kuma maganganun da muka ji a wajen malamai game da shi. Ɗan damfara ne. Ina fatan fahimta. Ɗan damfara ne. Ga shehi Sharubutu a Ghana ke cewa matan shi wanda aka sani na Ghana kawai mata 18 yake da shi. Musulmi na auren mata sama da huɗu ne? Kuma ga lissafa su, Malam Albani ya ce duk inda Tijjani ya sai je sai mata, sai an bashi mata. Saboda shi kanshi bai san iya adadin matan nashi ba. In ya zo Zaria a bashi, in ya je Okere a bashi, in ya je Lagos a bashi, in ya je kaza da kaza, kuma duk matan shi yana saduwa da su. Yanzu wannan mutumin kirki ne? Na. Sai yan ɗariƙa suka ce ƙarya ne, wai an wa Shehu ƙarya. Sai gano waliyi daga Ghana, ina nan da bidiyon sha fito, ya ce ai a Ghana ma kawai yana da mata 18. Sai ya da wance mamanta ita ce wance, sai ya da yana lissafa su. Da haka wannan ba su da mallaka ko ba su da komai. Malam Jafar ce in sun isa, yadda muke lakace masa hanci su ƙwace rayuwa a duk Ahlus Sunna, ce yau duk wanda bai da su ba sun kashe shi, duk su kashe mu mu gani, ko su ƙwace arziki da yalwa da muke da ita ko lafiya, ko su ce gaba ɗaya ba za a sake samu a harfi Ahlus Sunna ba. An tsakale musu in sun su haka din. Kaji mutanen da suke fama da yunwa sai an ba su abinci su ci, mutanen da in ba ku ba su sadaka ba ba za su rayu ba. Wace kuma suna ikon mallaka arziki ko su hana. Haka ake Tijjani kirari, wa yu'di wa yamna'u wa yaslabu. Wai Tijjani ba da arziki, yana iya hana arziki, in kana da shi kuma zai ƙwace arzikin. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi wannan aqida kafirci ne. Ba mai wannan siffar sai Allah madaukakin sarki wahdahu la sharika lahu. Da haka in ma an firgita ki, an sa maki wannan tunanin, ki stopping din wannan tunanin yanzu. Wallahi idan kika mutu lahira da irin wannan tunanin cewa wani na iya aikin da Allah ke, kin zama mushrika fa, ba fa za ki shiga aljanna ba. Ina fatan fahimta. Muna faɗan wannan ne Kar a ce muna zage-zage. Kun san yanzu wani an tsinci kai wani hali, wai idan kana bayan to zai ce kana zage-zage. Wanda yake wa'azi ba zai bayyana wannan matsalolin ba, zai ce shi wa'azin shi ba zagin kowa. To ai ba wa'azi yake ba, irin wa'azin shi irin wa'azin coci ne. A cocin dai magana a sadar da zumunci ne, a yi gaskiya, a ringa yin sadaka. A coci ma ana wannan wa'azin. Ko ba kwa ji a cikin rediyo tana fa suna wannan wa'azin? Ba sa wa'azin a yi sadaka? Ba sa wa'azin a iyaye biyayya? Wannan da ana yi. Amma ina ne aka sha bambam? A babin tauhidi da aƙida. To kuma duk wanda ce zai wannan wa'azin, to ya taro match in ji yara, ya taro rikici kenan. Su ma annabawa abin da su faɗa da mutanensa shine maganar la ilaha illallah, maganar tauhidi ne. Allah sa kuna tare da ni da fahimtar nan. Don haka lalle ilallan sai an wa'azi akan shirka, a tona asirin mushrikai da masu tallar shirka ɗin. Kuma ka daɗe baka ce muna zage-zagen ba, kuma har mu mutu haka za mu ci gaba da wannan wa'azi ɗin. Na fata kun fahimci wannan abun. Don haka ki ƙudurce a zuciyarki, sama da ƙasa ba na kowa ba ne, na Allah ne. Sama da ƙasa ba mai iko da su sai Allah shi kaɗai. Hatta annabawa ba su da iko da wannan abun. Akwai hadisi Imamu Hakim ya rawaito da shi, hadisi ne ingantacce. Annabi Yusuf ya ce in ƴan uwanshi za su bar Misira, a haƙe kabarin shi a tafi da shi. Aka zo za a bar Misira, Annabi Musa ya tara jama'a za a bar Misira. Sai ce to amma Annabi Yusuf ya ba da wasiya fa cewa in za a tafi a tafi da shi. To kuma ba sai da kabarin shi yake ba. Aka yi ta sacin waye sanin da kabarin, sai wata tsohuwa ta ce ni na sani. Ce yawa da mama nuna mana, wata ce a'a ba za ta nuna ba sai an ba ta aljanna. Annabi Musa sai ce baiwa Allah, aljanna ta fi ƙarfi na, ba ta ba ce. Ke dai nuna mu shirya mu tafi kafin Fir'auna ya gano shirin da muke masa. Ta ce ita kuma wallahi ba ta nuna ba sai an ba ta aljanna. Ta samu dama, opportunity mala. Eh, kun san ba wasa da opportunity ko? Yawa, daga cikin asara a rayuwa shine ka ringa wasting opportunities. Ta ce ita fa sai an nuna, sai an ba ta aljanna. Annabi Musa ce to wallahi sai dai ki haƙuri ba dattijo, amma dai ni ban da ikon ba da aljanna. La hawla wala quwwata illa billah. Annabi Musa ɗaya daga cikin ulul azmi na rusuli, amma wani shehi mai kwala-kwala ido sai ce ya baka aljanna, wai kuma sai ka yadda. Ba kwa mamaki wannan abu? Wani kawai mutum ne fa kawai wai ya ce shi wali, wasu ce ya baku aljanna, wasu ku yadda. To shi wa ya game shi dan aljanna ne? A ina ya samu tukuna? In ban da wanda annabi ya ce ‘yan aljanna, akwai wanda ya ce wani ɗan aljanna ne? Hauka kawai. In Annabi Musa bai ba da aljanna ba, wannan wali ne zai ba da aljanna? Hadisi na cikin al-Imam Hakim Mustadrak, ya ce ba zan iya baki aljanna baiwa Allah. Ita kuma ta koma gefe, tsohuwa ta yi kujera ta harɗe kafa, ta san rahama Allah. Sai Allah ya kowa cewa to Annabi Musa, eh, ka ce an ba ta aljanna, ta nuna kabarin. Sannan ce to dattijo, eh, to Allah amsa addu'a ki, Allah ya ba da aljanna, nuna kabari, an ba ta. To yanzu na ji magana. Ta ɗauki sanda ta dugur, tana dogara dugur dugur, ta je ta ce to ku haƙa nan wajen. Duk ruwa ya taru a wajen ba. Ana tona kyakkyar kyakkyar, kawai sai ga annabi. Kusan ƙasa ba ta cin nama annabawa. Kowane annabi za a ɗago shi za a gani. To ba annabawa ba, a cikin mutanen kirki akwai wanda ƙasa ba ta cin namansu. Nan makabartar mu ta Makara Huta, an sha haƙowa, ana haƙa sai ka ga an haƙo wani, kawai sai ga mutum, abin zai baki mamaki, ga har da gashi liyaliya a jikin. Wataƙila ya mutu shekara 70 ko 100 da mutuwa ma. Kai mutane fa, to kar ku ji mana wata magana fa, mutane mabambanta ne, wani ya fi wani fa. Ina fata kun fahimta, gwargwadon imaninka da bai ka ga Allah. Jiya da ke gano bidiyo na Saddam Hussein, kun san Saddam Hussein ai, shugaban ƙasar Iraki. An je ana haƙe-haƙe, sai aka haƙo shi, aka cako nan, shi ma na nan gawo shi ba abin da ta yi, ba abin da gawo shi ta yi.
Ina fatan fahimta. An gama, Yahuda sun gama aiki za su kashe, saboda ya tsare tsayin daka, sai ya tsara ƙasar shi da ƙasashen Larabawa da ƙasashen Musulmi, suka haɗa mai tuggu, aka zo aka same shi ran sallah, muna yanka ragunan sallar layya, suka zo aka kashe shi. Za a rataya mai igiya, ya ce tsaye salati, ya yi karatun alƙur'aninsa, ya yi kalmar shahada, suka rataye shi. To Annabi Yusuf a lokacin aka kwashe aka tafi mahallin ta da muke shine Annabi Musa bai malki ba da aljanna ba, da aka ba wanda ya ce ya baki aljanna. To ku tsaya ku ji, Allah ji kan Malam Idris Abdul Aziz Bauchi ba dan ya rasu ba. Allah ka tsare shi, kai mai mafita, ka sa mai kariya. Allah ka wulaƙanta masu son ganin bayan Malam Idris Abdul Aziz da magoya bayansa, Allah ka tozarta su, ka kunyata su. Abin da muke so ku yi ta addu'a ku kai azumi kenan. Mu ba za mu yi addu'a cewa wai Allah ya taimaki ba wani munafunci, munafukai da sai munafuncin su. Za mu fatan Allah ya mai da waɗanda suka yi mai haka ya zama darasi a duniya. Yake cewa shi in ana neman ceto a lahira ya zama iyayen shi za su iya ceto, ga kuma na Annabi Muhammad zai ceto, ya ce to na wajen Annabi Muhammad zai tafi. Amma duk da haka wai an ce makin annabi ne. Idan ma wani na ba da aljanna, Allah na ba da, dan me sai na biya ta wajen wani? Haka ne ko ba haka ba? Ai wallahi ga direct ko a ce da wannan da hakimi zai baki abun nan, amma mai martaba kika je kai tsaye zai baki, wajen wa zaki je? Haka shi kenan. To balantana ma ƙarya ne wannan bi ibadawa din. Da haka jama'a, ba mai ba da komai a bayan ƙasa sai Allah. Shi yasa duk abin da ki nema ya ke baiwa Allah, kina da matsala, kina buƙatar wani abu, wato ki maida da mutane za su saba da wani abun da sun ga abu mamaki, mai da lamarin ki wajen Allah kai tsaye. Allah ya riga da gaske fafur wajen shi ke nema, sai kin ga mafita ta zo. Domin shi ke da kayan, shi ke da shi, nashi ne, kuma ya alƙawarin zai ba mu. To amma matsalar ko da kin fara addu'a yau, gobe, jibi, sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, biyu, uku, sai ke ce to addu'a ma ba ta ci, da Allah a kai ni wani malami wanda dai an sa addu'a shi kamar yankan wuƙa, shikenan kin asara. Ko ba kamata suke yi ba? Sai da ce wai to ita ta yi addu'a har yanzu bata ga komai ba, bari a kai ta wajen wanda zai mata maganin matsalar. Wallahi bai da ita, dan faraki zai yi shi ma. Allah ya kyauta. Jama'a, kun fahimci wannan ayat? Lahu ma fis samawati wa lahu ma fil ardi ma bainahuma wa lahu ma fis samawati wal ardi ma bainahuma wa ma tahta thara, duka na Allah ne, ba wanda ke da su. Don haka in muna nema sai dai mu je wajen Allah madaukakin sarki. Sannan wannan yana nuna mana iko na Allah madaukakin sarki da rahamarsa, domin ikon sai ya sa ya iya halittar sammai da ƙasa ɗin, mara iko ba zai iya ba. Sannan rahama ce ta sa ya halicci sammai da ƙasa ɗin. Wa rahamati wasi'at kulla shay'in, Allah rahama ta ishi komai gaba ɗaya. Sai ya ce kuma wa in tajhar bil qawli, ko dai ka bayyana magana, aw fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, Allah ya san abin da ke a sirrance, ma'ana abin da ka ɓoye kai magana kamar da sib sib sib, Allah yana sanar da wannan abin. Wa akhfa, abin da zuciyarka ta kulle baka faɗa ba, Allah ya sani. Wasu ba suka ce ya alamu sirra, abin da ka bari a zuciyarka Allah ya sani. Wa akhfa, abin da ma baka bari nan gobe za ka yi tunanin shi, yau baka yi tunanin shi ba, gobe za ka yi tunanin shi shi ma, to Allah ma ya san duk wannan abubuwa din. Wani yana nuna mana kamalu ilmin lahi ta'ala, cikar ilimin Allah Maɗaukakin sarki. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Don Allah ta Allah ce to Allahu la ilaha illa huwa. Idan ya zama irin siffofi da aka faɗa na rububiyya da siffofi na Allah na kamala da rahama da kaza da kaza, to wa za a bautawa? Shine Allah ce Allahu la ilaha illa, ba wanda ya kamata a bautawa sai Allah shi kadai. Lahul asma'ul husna, Allah yana da sunaye mafiya kyawu. Sunayen Allah dukansu kyawawa ne. Sunayen Allah suna nan da yawa. Annabi da ya tabbatar mana Allah yana da sunaye guda nawa? 99. Wanda ya kiyaye su, ya fahimce su, ya aiki da su, to ya shiga aljanna. Inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman ko man ahsaha mi'atun illa wahida Man ahsaha dakhala aljanna. Allah na da suna guda 99 waɗanda idan mutum ya kiyaye su ya shiga aljanna. Wasu ka ce su kenan sunayen, wasu ka ce a wa'annan guda 99 wannan ai in ka iya kiyaye su su ne ke da wannan falalar, amma sunayen Allah sun fi 99 ɗin. Haka wasu malamai suka tafi. To dukkan wani suna na Allah to kuma suna ne nashi, sannan kuma yana nuna wata siffa ta Allah Maɗaukakin sarki. Kun fahimta? Misali mu ɗauki sunan Allah Ar-Rahmanu, sunan Allah ne ko? Me ma'ana Ar-Rahman? To kuma rahama siffa Allah ce ko ba siffa Allah ba ce? Siffar Allah ce. Ina fatan fahimta. In aka ce Al-Aziz, suna ne Allah ko ba suna ba ne? To yana da siffa izza? Na'am, shine mabuwayi. In aka ce Al-Ghafur, suna ne Allah ko ba suna ba ne? To yana siffa kuma ta gafara ko? In aka ce kuma Al-Halim, suna ne na Allah ko ba suna ne ba? To yana akwai siffa Al-Hilm. Me hilmu? Jimiri da haƙuri, ayi ayi. To kai ba dan hilmu na Allah ba, ada mu shiga uku, ko ba haka ba? Amma mu saba, mu saba, ko mu riga mu ce ya Allah kai mana kuma ya mana, in ba Allah wake wannan abu. Ina fatan fahimta. So shi ne wanda ce dukkan sunayen Allah kamala ce, sunayen Allah kuma sifar Allah ne, saɓanin mu mutane. Kiyaye samu a ce wance mai kuɗi, Alhaji mai kuɗi, ka je ka sami wani mai kuɗi a ka ba da ko sisi, ko ka an ce wani dogo, ka saka ɗan gajere haka. Ina fatan fahimta. Ko ka samu an ce wance ga ta, a sa mata suna ba, amma sunan kuma saɓanin haka ne ma sunanta. Amma Allah ba haka ke ba, dukkan sunayen shi wato kyawawa ne, sunan shi ba sunan na ƙasu. Sannan kuma sunayen suna ɗauke da siffofi wanda siffofin Allah ne mai rahama. Allah sa kun fahimta. Sannan kuma sunayen Allah daga cikin fa'idar shine ana roƙon Allah da su. Idan kina roƙon kuɗi, na san mutane suna son kuɗi sosai, ni ma ina so, sai ke ce ya Razzaqu. Ba sunan Allah ba ne Razzaq? Shi ke ya Razzaqu rzuquni, ya Razzaqu rzuquni, ki ta kira. Ina fatan fahimta. Idan kina neman kuma menene, kina neman gafara, sai ke ce ya Gaffaru gifirli. Ka ana amfani da sunayen Allah wajen roƙon shi da wannan sunaye kuma yana amsawa. Allah sa mu dace. Shi ne wannan. To za mu ci gaba insha Allah ta'ala. Arma bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا، امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Na'am, hasbu. To wannan labarin Annabi Musa zai fara a cikin wannan kisa, a cikin wannan sura din. Amma labarin Annabi Musa zai fara daga lokacin da ya zama annabi, ba lokacin tana ɗan yaro ba.
Labarin Annabi Musa ya maimaitu, kusan shine annabi ne fi kowa aka fi kiran shi a cikin Alƙur'ani da sunan shi. Kissar shi kuma ta faru mataki mataki, amma a suratul Qasas tun yana ɗan ƙarami dan da aka haife shi Allah ba labari, amma nan Allah ya datso mana daga mene? Daga lokacin da zai zama annabi ne. Allah ce hal ataka hadisu Musa, ai qad ataka, haƙiƙa labarin Annabi Musa ya zo maka. Haka wasu malamai suka fasara hal a nan bi ma'ana qad, ma'ana ai tabbas labarin Annabi Musa ya zo maka. Wai kuma suka ce za a batta hal din na istifhamiya, ma'ana at-tashwiq, kin kai Annabi Muhammad labarin Annabi Musa ya zo maka, ma'ana ana sa maka wani mene kwaɗayi, a sa mana wani kwaɗayi haka na son jin labarin, ko kaman ya fi sa kwaɗayi. Ka san kaza kuwa? Ko da mutum ya san ka kan ce wani ka san kaza kuwa, don mene ka ƙara calling attention ɗinsa. Sai ya ce idra anara, shi labarin Musa lan lokacin da ya hango wuta, faƙala li ahli kusu, sai ya ce da iyalansa in kusu, ku zauna a nan wajen, makana ku makana, ku zauna nan wajen, in kusu ku zauna nan. An ba ku manta ba, Annabi Musa da ya gudu daga Misra bayan ya kashe Baƙib da ya tafi ina? Madiyana. A can Madiyana a can ya aure, ya auri mata, ya iyali da 'yan shanun shi da awakin shi, ya taho ya baro garin Madiyana zai dawo Misra, sai hanya ta ɓace masa. Alhe ta hikima ce ta Allah, madadin yana tafiya, suka ce yana tafiya da karabka ne, sai suka saki hanya saboda kishin Annabi Musa yana kekkeɓe matarsa. Ina fatan fahimta. Kin san daga cikin rahama Allah baki miji mai kishi, amma ba mai tsananin kishi ba, ko ba haka ba? Eh, yawwa, ka san ya tsananta, wato abun ma da bai kamata magana sai magana akan shi. Amma mai kishi shine da ya ga wani abu da ba daidai ba zai taka birki, ko ba haka ba? Yawwa, mara kishi kuma wannan annabi ce ba ruwa da ciyar lahira ma. Eh, mijin ke ce ba komai, ajin ke ya sake ki ko ina, to ke ce kaiwa na ka gyara fa. Annabi ya ce the youth ba shari'a ba ruwan manzon Allah da shi. Ba Annabi Musa yana da kishi sosai, yana koyi iyalansa haka kawai ya aka hanya sai ta bace masa. Ashe Allah na kaɗa shi ne wani waje da ke so ya gana da shi ya bashi annabta. Da haka Allah wanda yau haka Allah yake mana abu, sai Allah ya haka na hana ka wani abu, kai ta faɗa, kai ta magana, kai ta, sai ka ashe a ko inda Allah yake nufi ka je ka samu wani alkhairi din. Shi sa mu saba da sallama wa Allah cikin al'amura gaba ɗaya. To shine sai ya je wannan wajen, ga kuma aka ce yana ana tsananin sanyi, ga mata da yara haka, sai ya ce to da ya hango suna zaune waje, sai hango haske haka can daga nesa. Matar ta gani ko bata gani Allah bai mana bayani a Qur'ani ba. Sai ya ce to matar tashi ke e baiwa Allah da ke da dabbobi ku tsaya a nan wajen, bari ni in je wajen wutaccen, la'alli atikum minha inni anastu naran, ai absartu naran, na hango wuta, ga wuta can ina hange, shine Anas ai absartu naran, la'alli atikum minha bi qabasin, mai wa in naje in dawo muku da qabas, wato garwashi na wuta. A ƙasas kuma Allah ce jazwa. Bambancin qabas da jazwa shine jazwa akwai garwashi amma wanda ke man kan wuta wanda ke yana ci, ina fatan fahimta. Wannan kuma garwashi din to shine ce mai wa in zo muku da shi. A can ce la'allakum tasdaluna, mai wan aka zo aka samu sai a haɗa wuta kwa ɗan samu jin ɗumi. An banci abun. Aw ajidu ala nari huda, ko kuma in ban samu garwashin wutar da zan muku a wajen ba, mai yiwa a wajen in samu mutane in tambaye su su nuna man hanyar zan fita in kama hanya, shine aw ajidu ala nari huda, ko in samu shiriya a wajen wannan wuta din, in samu inda zan fita. Babu shakka ashe Allah yana son shi da wata shiriya ne fiye da abin da shi yake tsammanin zai samu a wajen. Wani lokacin sai Allah tun kuɗa kai kakan wajen da kana nan kana fushi, ashe inda zaka je yafi inda kake tsammani ba. Ina fata haka ne ko ba haka ba? Allah sai ya kwabe ka akan wani abu, ashe ya kwabe ka ne akan wani abu dan ya kai ka wani waje daban baka sani ba. Musaba da yadda da Allah jama'a, mun game da al'amarin mu ga Allah gaba ɗaya. Allah ya raba Musa da mutanen can ne dan ya kawo shi nan wajen, ya kai shi wajen wancan wutan ne yana nama, ashe Allah nufin shiriya ce ta gaba ɗaya, ba tashi kaɗai ba, har da ta banu Isra'ila. Sai Allah ya ce falamma ataha, lokacin da ya zo wajen wannan wuta ɗin, asalin wutar wata bishiya ce wadda take ci da wuta, amma ba wuta ba ne, haske ne kawai Allah ya sa a cikin wannan wutar. Shi Musa sai yana kallon ta matsayin wuta ne.
To da ya zo wajen wannan bishiya ɗin, nudi ya Musa, sai aka kira aka ce ya Musa. Ta kaga sai karce a guje ko? Ka ji magana a cikin bishiya, ai kaga mutum sai karce a guje kenan. Eh, walla mudbiran wala yu'aqib, shi ma sai dan ranta na kare. A yar juya bai juya, sai annabi Allah ce a Musa, kwantar da hankalinka, inni ana Allah, ni nake magana kai, ni Allah ne. Na fatan fahimta. Inni ana rabbuka, Allah ce.